Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Wannan bidiyon zai nuna muku yanda za ku sayar da Pi Network, ko in ce muku yanda za ku tura ma wanda kuka yi kasuwar Pi Network da shi. Ma'ana, kamar dai yanda za ka tura Pi Network daga wannan wallet ɗin zuwa wannan wallet ɗin. Za ku ga mutane da dama an musu migrating, an tura musu wanda za su yi testing, to suna buƙatar su saida, ba su san yadda za su tura ma ainihin shi wanda zai siya ba. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Da farko za mu shiga cikin ainihin Pi Network ɗinmu mu ga yaya tsare-tsaren su yake, ko kuma yaya suke buƙata kafin su baka dama ka sai da shi ainihin Pi Network naka. Da farko idan ka buɗe kamar haka, za ka taɓa wa'innan ‘yan layukan guda uku daga sama kenan kamar haka. Bayan ka taɓa, ina za ka shiga? Sai ka shiga inda aka rubuta mainnet ɗin nan. Ok, browser na shiga, mainnet ɗin nan za ka taɓa, ga gurin nan. Bayan ka taɓa mainnet, to me za ka yi kai tsaye? Inda za ka duba ka ga komi lafiya lau kafin ka je ka saida. To ya kasance nan gurin dai gaskiya idan ka yi ka riga ka yi KYC, sun baka damar migrating, to ya kasance idan ka yi lock up kamar shekara 3 ɗin nan, to ya kasance gaskiya ka dawo da shi baya, saboda sai ko da sun ma KYC, an ma migrating, an ma komi, in dai baka dawo da shi baya ba, to ba za su baka damar ka saida abinka ba, ko kuma ka cire abinka lokacin da suka yi listing ɗin shi. Ka lura da kyau akan nan gurin, akan yaya yake. Kun gane? In dai ka yi lock up 2 weeks, ka sa 6 months, one year, 3 year, shine ƙarshe. Ko ni da na kai shi 3 year, to da na yi KYC, na yi migrating, sannan sai na dawo da shi, na yi increasing ɗin shi. Da na yi duk dai, kun dai gani dai yadda na yi mai. Yawwa. To da farko abin da za ku yi shine za ku shiga inda aka rubuta mining checklist, yadda za mu duba mu ga komi namu daidai yake ko ba daidai yake ba. Kun gane? Yawwa. Za mu jira su gama searching kamar haka. Bayan ya gama ainihin searching, to za ku gani ga nan na yi download Pi Browser, suka ce min completed. Sai na yi create a Pi browser, za ku gani completed. Sai na ce confirm your Pi browser. Me za ka yi confirming? Idan ka taɓa zai kai ka can direct ka yi confirming, zai haɗu sai ya green nan gurin. To suka ce commit to lock up configuration ɗin nan. To kun gani, shi ma na gama. Sai suka ce min secure your account ɗin nan, shi ma na yi. To wajen sign knowledge ɗin nan, sign acknowledgement ɗin nan to receive completed token ɗin nan. To shi kuma suna buƙatar ka je ka ɗauko Pi wannan passphrase naka na browser, sai ka sa a gurin. Ka tabbatar ka sa shi a gurin kafin nan gurin ya green ne za su baka dama. Dole sai ka yi. Suka ce read and sign the token acknowledgement, which is required to migrate your transfer Pi balance to the mainnet blockchain. Kun gani? Suka ce submit your KYC application. Sai ka yi wannan ɗin sannan za su baka dama, za su ce ma ka je ka yi KYC, wannan ka je ka yi KYC. To shi KYC ɗin sai sun gayyace ka. Ko da nan an ce ma KYC ɗin, to dole sai ka je ta browser ka gani, sai ka shiga inda aka rubuta KYC, ka ga sun baka damar KYC ko ba su baka damar KYC ba. Sai na ƙarshe na gaba suka ce waiting for KYC result. Za ka jira KYC result su baka result ɗin KYC ɗinka ya yi ko akasin haka. In bai ba, za su dawo da kai baya su ce ka canza. In kuma ya yi, zai yi green kamar haka. Suka ce migrating. Migrating shine abu na ƙarshe wanda za ka yi daga nan ka tura can Pi Browser ɗin, shine migrating. Da ka yi migrating, sai ka je ka rage wannan abun idan ka mance ka sa shi kenan. In kuma baka sa shi ba, shi kenan. Bayan ka gama wannan, za ku ga duk sun yi green, gaba ɗaya ya yi green. To sai ka fito kamar haka, sai ka shiga Pi Browser. Za mu je ɓangaren saidawa kenan, ko kuma transfer zuwa wani account ɗin. Bayan ka shiga kamar haka, to daga ƙasa akwai inda aka ce KYC. To nan ne idan kana buƙatar kai KYC, nan za ka shiga kai KYC. To mu yanzu ba Akan wannan muke magana ba, akan transfer. To, transfer, ga inda aka ce wallet nan gurin. Bayan ka taɓa wallet, to suka ce enter passphrase. Za ka sa passphrase ɗin nan wanda kai creating ka aje. Za ka sa shi a gurin, ka sa unlock with passphrase kenan. To, ni kuma already na riga na kunna fingerprint. To, da na taɓa za su bani dama in saka fingerprint ɗina domin ya wuce. Yau idan kuka kula, ga nan na sa fingerprint ɗina, komi ya wuce. Bara mu jira su bani komi da komi. Yauwa, za ku gani fingerprint ga nan. Wannan shine address nawa na Pi Network. Idan za a tura min, to wannan address ɗin shine zan ɗauka in tura ma wanda zai tura min. Da na yi haka, na yi copy, sai in je in bashi, shi kuma ya turo min Pi Network ɗina in ina buƙata, misali in siya, misali in ƙara, kun gane? To, idan ku farkon shigar ku ne gurin, za ku ga wallet guda biyu a nan. Akwai Pi Mainnet, akwai Pi testing ɗin nan. To, Pi testing za ku ga, kun ga yanda yake, suka ce "Welcome to the Pi testing." Za su baka dama, za ma ka gani normal da balance ɗinka ƙwaya 100 da komai da komai, amma wannan ba za su fita ba ka saida ba, kowa bane zai saye su. To, amma wannan shine ainihin wallet ɗinka na mining ɗin da kai wannan kenan, wanda suka yi ma migrating, iya wanda suka yi ma migrating kenan. Bara yayi wannan 26 second ɗin nan muga, in koma baya, in koma Pi Mainnet ɗina. To, kun gani yanda za ku shiga nan gurin. Idan kun shiga, wanda ya turo muku address ɗin shi, kamar irin nau misali yana zai siya, to zan nuna muku inda za ku shiga ku tura mai shi ma token nashi ba tare da ainihin wani abu ba. Saura sakan 4, bara ya ɗan ƙarasa muga. Yawwa, refresh, loading. Yawwa, kun ga ya dawo. To, abin da za ku yi nan shine, ga inda aka ce pay request nan gurin, sai ka taɓa pay request. Bayan ka taɓa pay request, in za ka tura ma mutum kenan, akwai inda aka ce manually add wallet address, to nan za ka shiga. Idan kuma za ka tura mai ne ta QR code, yana kusa da kai, to sai ka yi amfani da wannan. Amma mu za mu yi amfani da manually ne. Me suka ce nan gurin? Suka ce wallet address. To, kun gani wallet address ɗin, wannan address ɗin kamar irin wannan kenan, shine za ku sa a gurin. Da kun sa a gurin, shi kenan. Sai suka ce memo. Memo shine wani tag nan, kamar wa'inda suka yi, ya zan ce, deposit a exchanger kamar Dog da sauran, sun san me ake ce ma memo. Memo shi ake ce ma tag, shine comment. Idan kana da shi za ka sa, in baka da shi kuma, kamar misali idan shi address ɗin sun kamar wasu za ku iya ganin sun yi updating an dawo da memo, to nan gurin za ku sa memo idan sun ba da dama. Idan kuma ba su ba da dama ba, kawai send za ku taɓa. Send, za su iya ce muku ku sa fingerprint ko ku sa wannan passphrase ɗin, zai wuce. Idan kuma ba su tambaye ku ba, shi kenan, za ka tura mutum Pi Network kai tsaye ba tare da wani abu ba. Kun ga balance ɗina 00 ne. To, amma kafin ka tura ma za su ce ka sa balance. To, nan gurin ne ake sa balance, sai ka zaɓi balance ɗin da za ka sa mutum. Idan Pi 5 za ka sa, ga nan. Idan Pi 4 za ka sa, idan Pi 10 ne ma, ga inda za ku shiga nan ku sa Pi guda 10 ko guda nawa ne, nan gurin za ku rubuta. In ya kai 100, nan za ku shiga ku rubuta. Nan kuma wajen QR code, inda za ku shiga ku tura wa mutum ta QR. Misali idan za ku yi scanning, ga gurin scanning nan, sai ku yi ku tura mai ba tare da ainihin kun abin gaba. Idan zai tura kuma kai za ka yi scanning, ga nan. Duk dai za ku ga abun dai akwai sauƙi sosai. To, haka za ku yi ku tura wa mutum, shi kuma ya tura muku kuɗin ku. Za ku ga receipt, za ku iya tura wa mutum receipt. Idan kuka kula, na taɓa transaction, bara in nuna muku ku ga. Ok, na fita. Bara in dawo baya in nuna muku yanda receipt nasu yake ba tare da wani abu ba. Suna da receipt, suna da transaction history wanda za ka iya tura ma wanda zai siya. Idan kuka kula, lafiya lau, za ku tura mai ya siya, ku kuma ku tura mai receipt ɗin kun tura mai ɗin. Shi kuma dandanan zai gani ya sauka mai a can ba tare da wani abu ba. Tunda ba a yi ma network ɗin nauyi ba idan za ku saida. Kuma nan gaba za su iya yin P2P, hidimar P2P a ciki. To, fingerprint ɗina ya ƙi hawa saboda yau ga nan zai hau in sha Allah.
Bara mu jira ya buɗe ku ga yadda receipt nashi yake. Shi kuma ana yin screenshot ne. Idan an yi screenshot, sai a tura ma shi wannan wanda kuka saida mawa ba tare da wani abu ba, sai ya tura muku kuɗin ku. Amma wannan mining ne mai kyau, ba wai mining ba ne kamar irin wannan mining ɗin na Dog, su Cat, su Notcoin, ba irin shi ba ne ba. Idan kuka karanta sunan Pi da gaba, menene? Network. To shi network, kun ga kamar a ce network Ton network, kamar a ce Solana network, kamar a ce Avax ko a ce Avax chain ko Optiminit da sauransu dai, irin su ETH. To irin wannan ne. Kun ga irin kuma wa'innan coins ɗin suna da daraja sosai. Ba wai kamar ƙananan mining ba ne ba. Bara in haƙura dai tunda ba network mai kyau. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.